Yadda za ki haɗa matsin da zai taimaka miki wajen gyaran jikinki a cikin gida. Barka da zuwa Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau wannan tasha tamu za ta kawo muku yadda za ku haɗa ɗan matsi ne a cikin gidanku. Da yawa mata wasu suna fama da buɗewa, ko an yi haihuwa an buɗe, ko kuma dai an buɗe haka nan ba a gyara, ba a wani abu. Kawai kin yi zaune jaɓar ke kina jira sai dai a kawo tallar magani ki siya. Baki san ma illar shi ba, kawai komai kika samu kina cuccusa ma jikinki. Bai kamata ba, wannan ba mafita ba ce ba. Ya kamata a ce idan zaki amfani da matsi ki san abubuwan da zaki amfani da su. Shin suna da amfani a jikin ɗan adam ko kuwa ba sa da amfani? To, insha Allahu a yanzu zan kawo muku abubuwan da za ku yi amfani da su ku haɗa wannan magani. Wanda kuma insha Allahu idan kika yi amfani da shi, ke da kanki za ki ji canji a jikinki. Sai ku kasance tare da mu a wannan tasha tamu. Kada dai a manta da danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Shi wannan matsin yana magungunan abubuwa ne guda shida. Za a haɗa shi ne daga cikin tsirrai da ganyayyaki waɗanda ba sa cutarwa a lafiyar ɗan adam. A yanzu insha Allah zan lissafa muku sunayen abubuwa da kuma amfaninsu. Sannan za mu ɗauki ɗaya daga ciki wanda za mu yi amfani da shi a wajen haɗa wannan ɗan matsin. Ku kasance tare da ni domin jin waɗannan abubuwa. Abu na farko da zan faɗa shine akwai ɗan ƙadafi. Sai abu na biyu akwai hana kishiya. Sai abu na uku shine kafi malam. Sai abu na huɗu wato bita zaizai. Abu na biyar kuwa shine manta uwa. Abu na shida sai mallaka. Waɗannan abubuwan da na lissafa kusan kowace mace mai haɗa magani ta san su. Sai dai wajen sarrafa su shine babban aikin, domin sahihin mallaka ne, ba ruwanki da boka, cikin sauƙi zaki shawo kan miskilin mijinki. Yanzu bari mu ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan mu yi bayanin shi. Wato za mu ba da magani a kan shi. Abin da za mu ɗauka shine za mu ɗauki ɗan ƙadafi, wato ɗan mannau, wanda cikin sauƙi za ki same shi a wajen masu maganin gargajiya. Idan kika same shi sai ki haɗa shi da saiwar taba, shi ma a wurin maganin gargajiya ake samun shi. Sai kitson zakara, sannan kuma ki nemo kitson damo. Kitson damo ɗin ki tabbatar mai kyau ne saboda akwai wanda ake yi ma mix. Sannan sai ki samu zuma, sai ki samu almiski. Waɗannan su ne sahihin asalin haɗin ɗan ƙadafi wanda za ki haɗa su waje ɗaya ki kwaɓa su da wannan zumar ki ɗora a kan wuta. Ki rinƙa juyawa yana dahuwa sai kin ga yayi kauri sosai, sannan kuma za ki ji yana tashin ƙamshi sosai. Ba a buƙatar ki yi amfani da shi da yawa, kaɗan ake so ki saka. Idan kika juri hakan, ke da kanki za ki tabbatar da eh lallai wannan maganin yana aiki sosai fiye da tunani. Sai an gwada sannan za a tabbatar. Kada ku manta da danna mana subscribe sannan da danna mana ƙararrawar sanarwa. Na ga wasu suna tambaya akan dakan jaraba da na faɗa jiya. Eh, idan akwai mai buƙata akwai shi, sannan kuma duk maganin da zan ambata duk wanda yake da buƙata akwai shi. Za mu saka lambar waya a ƙasa wacce za ku riƙa yi mana magana domin samun kayayyakinmu. Mun gode.